Yawan mutane muna gaya musu abin da ke sa ku ga wani lokaci kun nemi taimakon Allah ko kun ambaci Allah ba ku ga haƙiƙanin tasirin ambatan Allah da kuka yi ba kafin wannan lokaci. Ba kwa yi, ba kwa yi, ba kwa yi. Mutum baya ambatan Allah ya ne sai lokacin da kake da buƙata sannan ne zaka afu, baka aje ba zaka ɗauka. Falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'asun. Allah yana magana akan Annabi Yunus alaihi salatu wassalam. Sai Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihin, da a ce fa shi Annabi Yunus alaihi salatu wassalam kafin yau ɗin nan da ya shiga cikin cikin kifin nan, kifi ya haɗe shi, kana bai kasance minal musabbihin daga cikin masu tasbihi ba. Da can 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 haka yake, ba wai yanzu da ya shiga halin da ya shiga kifi haɗe shi a cikin teku sai sannan ya ce ya saba da ambatan Allah ba. Da bai kasance ba kafin lokacin, kana minal musabbihin lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'asun, da yadda kuma a cikin wannan kifin har zuwa ran tashin alkiyama. Amma me yasa ambatan Allah da Annabi Yunus alaihi salatu wassalam yayi a cikin cikin kifi, a cikin teku, a underground na ƙasa, ƙarƙashin ruwa ko ƙasar ruwa, me yasa abin ya mai tasiri? Kana minal musabbihi, kafin ya shiga wannan halin kana ya kasance shi ba ma'abucin ambatan Allah ne. Duk halin da zaka shiga, duk halin da zaka shiga, in dai kafin ka shiga wannan halin kai ma'abucin ambatan Allah ne, wallahi da ka nemi taimako Allah, Allah zai taimake ka. Wallahi ina tabbatar mana, da ka nemi taimako Allah, Allah zai taimake ka. Amma abin da ke damun mu, ba ma ambatan Allah, ba ma tuna Allah, ba ma komai, sai lokacin da menene muka shiga wani hali. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. الله ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. Kar ku kasance kaman kwatankwacin mutanen nan fa, waɗannan waɗanda suke mantawa da Allah fa, ba sa ambata Allah fa. Wala yazkuruna Allah illa qalila, ba sa ambatan Allah sai kaɗan fa. Sai ya zama to sakamakon rashin ambatansu da Allah, shi kuma Allah subhanahu wataala shi ma ya mantar da su abin, a mantar da su kawunan su, abinda ma zai amfane ka ba za ka iya tuna ba, ba za ka iya tuna alkhairi ba. A tura maka damuwa ta danne maka ƙwaƙwalwa, ba ka iya tuna alkhairi, ba ka iya tuna alkhairi. Ya za ka tuna alkhairi da damuwa? Ai alhazanu nisful harami, ita damuwa rabin tsufa ne. Kuma bayan da za ka raba dan adam da damuwa, to tuna ba za ka iya rabuwa daga damuwa ba, me mafita ita damuwar? Mafitar ta maganin damuwa shine ambaton Allah, zikirin Allah. Duk kangin da ka shiga, duk halin da ka shiga, wallahi tallahi in dai har kai ma'abucin Allah, ma'abucin ambaton Allah ne, zaka ga mafita ta zo maka cikin min qaribin, min qaribin. وظنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Allah yake cewa ka tuna Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, ma'abutun bakin ciki, Annabi Yunus bin Matta, iz zahaba mughadiban, lokacin da ya tafi ban mutanensa ba tare da an ce ya bar su ba. Ana cewar Annabi Yunus alaihi salatu wasallam ce kamar shine annabi wanda ya zo so biyu, manzo wanda ya zo so biyu, domin ya zo ga mutanensa ya yi da'awa tsawon lokaci ba su yi imani ba, ya ga kamar ba za su shirya ba sai ya tafi shi, laifinsa ya tafi ba a ce mai ya tafi ba. Wannan tafiyar da ya yi ya je fada a ruwa ya hau kwale-kwale, akwai kissa, akwai kissa. Ya zo ya shiga kwale-kwale, ana tafiya a cikin jirgin ruwa, jirgin ruwa ya zo ya tsaya. Daga nan suka duba cewa tsakankaninsu, dama a al'adar su jirgi ya tsaya a tsakiyar teku to akwai gudajen bawa. Suka duba tsakankaninsu sai suka ga cewa babu wanda ya kama da bawa a cikinsu, da haka ba su da zaɓi, jirgi ba zai tafi ba. Sai suka ce to fasaha mafakana min al hazi, sai suka ce a yi ƙuri'a. Sai ƙuri'an ta faɗa akan Annabi Yunus alaihi salatu wassalam. Faltaqabahu al-hut wa huwa mulim, sai dole ya faɗa a cikin ruwa, cikin teku. Hut babban kifi sai ya haɗe shi. Wa huwa mulim, yana mai abin zargi, Ya ce to me yasa na baro mutanen nan, me yasa kuma na yi kaza, yau ga na tsinci kaina a kaza. Kifi yayi ƙasan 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 ruwa da shi, yana cikin wannan yanayi sai kawai a can sai ji ana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Shi ne yake tambaye ka sai to nan a ƙarƙashin ruwan nan akwai wata halitta da take magana ta gina kaza kaza kaza. Sai shi ma ya kama ambato, kama ana gaya mai cewa ga ambatan da za ka yi suka samu mafita. Shi ma ya kama kifi daga wannan ambato da Annabi Yusuf alaihi salatu wasallam yake, kifi ya kasa zaman lafiya, bai da zaɓi in ba ya je ya amayar da shi ba. Dole kifin ya je amayar da shi a gefen teku, kuma Allah subhanahu wata'ala ya tsara mai da itace, akan ce kamar kankana ta fito ya sha ya samu lafiya, ya koma ga mutane suka ƙara imani da shi. Bayan wancan ya tafi kamar bashi, yanzu ya ƙara koma ga mutanen nan, fa amanu fa matta'nahum ilahina, sai suka yi imani da Annabi Yunus alaihi salatu wasallam karo na biyu. Karon farko ba su imani ba, karo na biyan sun imani, kuma Allah ya da su jiyar da su daɗi zuwa wani lokaci. To shine sai Allah yake cewa fastajabna lahu wa najjaynahu minal gham wa kadhalika nunjil mu'minin. Allah ce fastajabna lahu, nan ma fa'ul istijaba ne. Malamai sun sa abin da nake faɗa, su masana sun san me nake faɗa. Fa'ul istijaba ne. Rufe bakin sa ke da wuya Annabi Yunus alaihi salatu wassalam cewa yana cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ba abin bauta da gaskiya sai kai Allah, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ni na kasance daga cikin azzalumai masu zalunta kawo su, na bar mutane baka ce in bari ba, Allah na tuba, Allah na tuba. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ajaban, yana mamaki, abin mamaki a cikin addu'ar Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, wanda farkon addu'ar tahlil la ilaha illa anta, wa awsatuha tsakiyar addu'ar tasbih subhanaka, wa akhiruha ƙarshen addu'a Annabi Yunus alaihi salatu wassalam al-qiraru bizambi, yana cewa shi mai laifi ne. Ya daga cikin abin da Allah yake so ka ce ni mai laifi ne ya Allah ka gafarta mu, ya Allah ni mai laifi ne karɓi tuba na. Allah yana sai irin wannan ikirari, yace subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ya Allah ni mai laifi ne, ni bawan ka ne, in baka gafarta min kai min rahama ni zan kasance cikin azzalumi. Addu'ar Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Kai wannan sai Allah ce to sai Allah ya gafarta musu. To wannan addu'a rufe bakin Annabi Yunus alaihi salatu wassalam ke da wuya, fastajabana, sai Allah sai muka karɓa mashi, wa najjaynahu min al-ghammi, sai muka irtar da shi daga bakin ciki. Allah ce wa kadhalika nunjil mu'minin. Da irin wannan ambato, da irin wannan addu'a, da irin wannan zikiri na Annabi Yunus alaihi salatu wassalam muke tsiratar da masu ma'abuta bakin ciki. Duk wanda ke cikin bakin ciki, to yanzu in tambaye ka, duk halin da kake ciki da Allah mu yi jaraba a dogo a kasa a faifai a sikeli. Annabi ne, manzo ne, ya shiga kwale-kwale ya fada a cikin teku, daga nan kifi ya zo ya haɗe shi, kifin nan ya underground da shi, shikenan fa ana ganin shikenan tashi ta ƙare. Kai kilin kuɗi kawai ka rasa, wataƙila ɗan zazzaɓi ne kake ko ɗan ciwo kake yi, duk ciwon ka bai kai wannan abin halin da annabin nan ya shiga ba, annabi manzo Annabi Yunus alaihi salatu wasallam ya shiga ba. Amma da wannan zikiri Allah ya amintar da shi, ya dawo mai da lafiyarsa, ya dawo mai da komai nashi, aka yadda da shi. Wanda ma suka guje shi suka ƙara yadda da shi saboda sirrin da ke cikinta. Akwai wasu bayanai sai an zo gida ake yin su, ba a nan ba ne. To fastajabna lahu wa najjaynahu min al-ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani ma'abucin bakin ciki da dai da zai addu'a irin ta Annabi Yunus alaihi salatu wassalam ɗin nan katto da zai ambace ta so uku, face Allah subhanahu wataala ya karɓa masa. Amma ya za ya karɓa maka? Sai ka kasance minal musabbihina. Kun gane sirrin? Kuna.